Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa na wannan dandali mai albarka, ina mana barka da wannan lokaci. Ƙaramin ɗalibin ku Suleiman daga nan garin Mubi ake mana barka da wannan lokaci. To insha Allahu yau ma gani da hukunce-hukunce a wannan ilimi namu na ramli. In ya kasance wannan shine sauraron ka na farko, to ya kamata ka yi mana subscribing domin nuna godiya da wannan bidiyo, sannan ka yi mana liking. Insha Allahu domin samun wasu hukunce-hukunce da zarar mun ɗora su insha Allahu. To idan aka zo misali, akwai wanda zai zo ya gaya maka magana, sai kake so ka san wai shin maganan nan da gaske ne ko ƙarya ne. Misali an baka labari, kana so ka fahimci labarin nan gaskiya ne ko ƙarya. To sai ka zuba ƙasarka a kan wannan niyya. To idan ka tantance wannan ƙasa ta yi kyau, ko me ya yi kyau, duk sharaɗin da aka gindaya sun yi daidai, sai ka duba gidan ɗaya. Idan a gidan ɗayanka ka samu wannan bayada, ko kuma ka samu humra, ko kuma ka samu ƙabla dakila, shi ne ma'anan ƙali dakili kenan, ko kuma ka samu nasara karija, ko kuma ka samu nasara dakila, ko kuma ka samu ijtima'i. To lallai wannan labarin da ya zo ya gaya maka lallai gaskiya ne, gaba ɗayan shi ma kuwa gaskiya ne. Me muka ce? Bayada na farko, humra na biyu, ko kuma ka samu ƙali dakili na uku, ko ka samu nasara karija ko nasara dakila biyar kenan, ko ka samu ijtima'i. Taurari shidan nan in dai ka same su a gidan ɗaya, to lallai maganan nan gaskiya ce, gaskiya ya zo ya gaya maka. To idan kuma ka samu a gidan ɗayan ka samu ɗariƙi, ko ka samu utuba dakila, ko kuma jaudala, ko kuma naƙiya, to wannan labarin da ya zo ya gaya ma cakuɗe ne. Irin masu idan an gaya musu magana sai su ƙara nasu ne, wani gaskiya wani ƙarya kenan. To wani labarin gaskiya ne, wani kuma ƙarya ne. To idan kuma ka kalli jama'a, ko kuma ka samu rahika, ko kuma ka samu inkis, to shi wannan labarin da ya zo ya gaya maka, ba wanda ya zo ya gaya makan ba shi ba ne na ainihi. Akwai labarin, amma kuma wanda aka gaya maka ba shi ne na ainihi ba. To idan kuma da ka duba sai ka zo ka tarar da iskafi, ko kuma sai ka zo ka tarar da ƙabla karija, ko kuma ka zo ka tarar da utubatul karija, to dukkan abin da ya zo ya gaya maka ma ƙarya ne. Dukkan abin da ya gaya maka, ya zo dai ya gaya maka san ran shi ne. Ya zo dai ya gaya maka san ran shi ne, ba gaskiya ya gaya maka ba. Saboda haka sai a kiyaye da waɗannan hukunce-hukunce. Muka ce gidan ɗaya, bayada, humra, ƙabra dakila, nasara dakila, nasara karija, ijtima'i, to wannan gaskiya ya gaya ma in ka same su a gidan ɗaya. In kuma ka samu ɗariƙi, ko kuma utubatul dakila, ko jaudala, ko raƙiya, to wani sashin labarin gaskiya ne, wani kuma ƙarya ne. Idan kuma ka samu jama'a ko wannan al'ahayan, shine ita ne wannan kenan rahika ko inkis, to labarin da ya zo ya gaya maka akwai shi, amma kuma ba na asali ya gaya maka ba. Idan kuma ka samu uƙula, ko kuma ƙablar karija, ko kuma utubatul karija, to dukkan labaran da ya zo ya gaya maka ƙarya ne. Insha Allahu. To sai a riƙe wannan ‘yan uwa, za mu dakata a nan saboda kar kowa bidiyon ya gundure ku. Insha Allahu sai a yi mana subscribing da liking domin samun wasu hukunce-hukuncen da kuma wasu ilimummukan ma na wannan ilimi na ramli da hisabi. Ƙaramin ɗalibinku Suleiman daga nan garin Mubi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.